Da shekara 20 da jawo muku wani wanda muke ganin cewa zai iya mana adalci cikin shekara 20 ɗin nan, in ban da fitina da masifa ba abin da muka kowa ne, kowa ne, yawancin mu ne a nan. Bawan Allah nan, ni muka ke ni muka takara da shi shekara 20 ɗin nan. Na yi amfani da dama a lokacin na bankara ƙuri'ar Tudun Wada, aka yaudare ni raba ƙuri'ar Tudun Wada. Salisu Kore, wanda shi ya kamata ka zaɓa ya zaɓa ya zaɓa. Tun wannan lokaci da hawan wannan kujera har yanzu magana ɗaya ake. Da bawan Allah nan duk lokacin da zaɓe in ya zo zai tattara musu critical stakeholders, ya ce yana neman taimako, yana neman abuwa a taimaka masa zuwa wata gaba. Akwai abin da ake fatan za a samu daga nan, insha Allah zai bai wata. Yau gashi an zo gaba da idan wannan lokaci da ya zo bai mana wannan ba, illa kowa abin da yake ji shine zage-zage da cin mutuncin har iyayenmu da suke.
Muna da mutane da yawa a cikin guda.
Allah bisa ikonsa, Allah baya bacci. Mu sani cewa ba mu taɓa samun wata gaba makamancin wannan. Ai da sai dai mu kawai cewa Alhassan shine dan takara, amma da yake Allah baya bacci, sai gashi an samu adalan shugabanni, musamman gwamnan adalci, wanda aka ce lallai babu maganar automatic ticket. Lallai babu maganar automatic ticket. Sannan kuma kowa yana da yanci ya zo a yi abin da za a yi tun da aka dimokuraɗiyya ake. A yanzu fa gaban nan da ake, umarni gwamna ya bayar cewa ɓangaren su da ɓangaren mu mu zo Tudun Wada, mu zo a gaban ku, kowa ya faɗi matsayinsa. Yau sai gashi da muka kira su munafukai marasa tsoron Allah. Yau gashi ƙaryar Tudun Wada ta ƙare, sun kasa zuwa su zo gaban ku su ce Alhassan shine nasu. Mu kuma ga namu, mun zo mun gaya muku kuma mun tabbata muku shi za mu yi, shi muke yi. Idan sun isa kuma wakilan a nan ga mu a cikin ai in yaya ne su ba su da gurin da ya fi Tudun Wada, amma cewa suke mu tashi mu je Kano, a Kano za a yi. Me ya haɗa mu da Kano? Ai nan ne gidanmu. Da girma gwamnati waye gaban al'ummar Tudun Wada za a yi maslaha ta farko kenan. Saboda haka wannan ya nuna ba sa son maslaha. Tunda ba sa son maslaha, mu kuma mun tsaya tsayin da kafin su
Gidan abokanmu.
Soja shi ne takarar mu, insha Allah soja shi zai wakilce mu. Wannan shi ne abin da ake kai. Ina kira ga wannan al'umma, za mu ci gaba da gwagwarmaya a gaban gwamna, in ma gaban shugaban kasa za a je ba za mu. Saboda haka mataki na biyu, bayan mun je gaban gwamna an yi duk abin da za a yi, mataki na gaba shine a zo idan ƙato bayan ƙato za a yi. Kowace lokacin da ba ta ba mutum wala saboda haka kowa ya je duba katinsa, ya tabbatar katinsa yana nan. Idan an zo da wannan gaba, mu a shirye muke, za mu zo in Allah ya da Allah zai taimake mu.